Gara wata-wata, saboda wata-wata in ka samu kuɗi ka biya a wata, kuɗin abin ba za ka ɗauki nauyi ba. Amma ka ce sai ka haɗa kuɗin gaba ɗaya sai ya kai kuɗin shekara, kana haɗa kan haɗawa, to maybe za ka zo ka samu wani damuwan da kuɗin zai tafi kuma, to kuɗin ba zai haɗu ba. So in ka samu kuɗi ka haɗa, wata ɗaya ka biya, wata ɗaya ka biya, ya yi daidai. Shi yasa na fi son wata-wata.
Duk wanda za ka nemi ra'ayinsa, idan har zai faɗi ra'ayinsa a shekarar nan ya fi. Saboda ƙila idan mai nema ne a cikin ƙuncin da ake na babu babu babu, wataƙila wata 12 da muke da su, a cikin wata 10 ko wata 11 ko wata 8 ko 9, Allah zai iya kawo mashi wani fatahi, wani buɗi ta daga wani ɓangare, yana iya samun rabin kuɗin shekara ya ba da ya taushi mai gida, ya ba shi haƙuri.
Shi yanzu ka san abin da ya sanya wanda ba zai shekara ba, ka ce biya kuɗin haya, kaga bai da kuɗin haya, an takura mai. Amma kaga kamar duk wata, duk wata wata aka ce mutum ya biya kuɗin haya, to kaga ya fi. Amma saboda Allah wannan harkar muke ci sabuwar shekara, wannan zamani kuma yanzu wani iya da kuɗin, wani bai ya. Da ka ce wani ya shekara biya kuɗi, wani shekara ta cika ba shi da kuɗi.
Ni na haison na wata wata. Saboda in wata ɗaya cika muna zaune zaman lahiya, ka na wani wata samu in ba da. Amma ka biya ni shekara, ka yi wata 3 an ce ka hita cikin wata 9 lahiya na. Kuma ba ƙananan kuɗi za a amsa gare ka ba. Ni dai gare ni, amma ba saran ma wani ba.